Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba su da masada yunkurin da ake cewa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, inda ya bada sharuɗa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba su da matsala da yunkurin da ake ce tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na iya komawa jam'iyyar. Sai dai Ganduje ya ce suna da sharaɗi da dole sai Kwankwaso ya amince da shi kafin shiga jam'iyyar. Aminiya ta rawaito yadda majiyoyi masu tushe suka tabbatar da cewa tuni Kwankwaso ya fara tattauna da shugaban APC na ƙasa Nentawe Yilwatda kan batun komawarsa jam'iyyar. Amma a cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC a ranar Juma'a, Ganduje ya ce jam'iyyar tana da dokoki da sharuɗa kuma dole Kwankwason ya bi su kafin ya shige ta. Ganduje ya ce babu shakka mun ji wannan maganar dawowarsu Kwankwaso, kuma ka san a dimokuraɗiyya da kuri'an ɓarawo da ta malami duk ɗaya suke. Saboda haka ba za mu ce mun rufe ƙofa a jam'iyyarmu ba, babu mai shigowa ba. Duk mai son shigowa muna maraba da shi, amma dole ne sai an bi ka'ida saboda muna da ka'ida da tsarin mulki. Idan aka shigo muna maraba da su, amma dole ne za mu sa musu suna, shine sun yi amai sun lashe, in ji shi. Game da taron da masu faɗa a jiya APC na jihar Kano suka yi Abuja a ranar Alhamis, Ganduje ya ce sun yi shi ne domin nazarin dalilin faɗuwarsu zaɓe a 2023 da kuma godewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan ayyukan da yake yi a jihar su da kuma tarin makamai da yake bayarwa jihar. Sai dai Ganduje ya ce saɓanin yadda wasu tunani, babu wata ɓaraka tsakaninsa da Tinubu da ta sa ya ajiye shugabancin jam'iyyar, saɓanin yadda wasu suke tunani. A maimakon hakan ne ya ce alakarsa da shugaban ƙasar tana nan kamar yadda take a baya, sai ma abin da ya karu. Ya ce siyasa ka san kashi-kashi ce, kuma ita jam'iyyar tana ba da makamai akan ɓangare-ɓangare, kuma ta ɗauro wani ɓangare yana ganin kamar cewa wannan makamin nasa ne. Tunda yake ba duk makami na shiga siyasa ba, idan an ce wannan makami na ɓangaren kaza ne a ajiye a basu, ba ɓatawa aka yi ba. Shi kansa taro da muka yi mun yi shi ne saboda mu godewa shugaba Tinubu, to kaga maganar ɓatawa tsakaninmu bata taso ba. Babu wani abu a tsakaninmu sai soyayya, zai taimaka mana mu ma za mu taimaka masa mu ƙwace jihar Kano a 2027, in ji Ganduje. Sai dai ya tabbatar da cewa yanzu jam'iyyar tana ɗinke baraka da ke cikinta a jihar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.